Assalamu alaikum ‘yan uwa musulmi, barkanmu da wannan lokaci. Insha Allah yau muna tafe da wani sirrin samun nasara akan komi ne. Duk wata buƙatuwa da kake da ita, insha Allah in kai wannan, insha Allah za a samu biyan buƙata. Neman aiki ne kake yi, neman customers ne wurin kasuwancinka, jiyo da hankali, ko kuma a misali kana neman Allah ya tabbatar ma da alheri akan wata yarinya ne da kake so, ko kuma ke ma kina da wani saurayi da kike ƙoƙarin kina so ki ga Allah ta'ala ya tabbatar da abin da ya fi zama alheri, idan har da gaske yake yi, in kika wannan addu'an Allah ta'ala zai taimake ki ya ganar da ke da gaskiya ko kuma ya ƙoƙarin baki mafita insha Allah. Shin kana da wani abu ne da kake so, ko kuma wani biyan bashi ne kake so ka biya da ya matsa ma, ya matsa ma, ka kasa samun yadda za ka biya? Insha Allah shi ma za ka iya yin wannan aiki domin ka samu. Shin kai ma'aikaci ne kana neman ƙarin matsayi, ko kuma a'a akwai wani oganka da ya shige ma gaba yana ta baka matsaloli? Insha Allah in kai wannan aiki, insha Allah Allah ta'ala zai taimake ka kuma ya biya ma buƙatanka. Yanda ake yin wannan aikin, ana aikin nan shine kaman da asuba ranar Laraba. Ranar Laraba kenan, bayan sallar asuba za ka yi wuridin Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Suran Inna anzalnahu fi lailatul qadr za ka karanta tun daga farko har ƙarshe. Za ka karanta suran Inna anzalnahu fi lailatul qadr tun daga farko har ƙarshe sau 184. Sau 184. Sai kuma insha Allah za ka yi Ya Hayyu Ya Qayyum sau 500. Mutum zai yi Ya Hayyu Ya Qayyum sau 500. In ka gama wannan, sai ka yi sujada ka roƙi Allah buƙatarka. To bi'iznillah Allah ta'ala za a samu biyan buƙata insha Allah. Muna fatan Allah ta'ala ya taimake mu ya kuma biya mana dukkan buƙatunmu. Sannan dan Allah muna roƙon idan kai farkon zuwanka kenan wannan channel namu, da Allah da ka taimaka ka yi mana subscribe. Sannan idan kai kuma mai bibiyar mu kullum ne yau da gobe, dan Allah da a dinga yi mana liking da kuma sharing domin sauran mutane su ma su amfana. Mun gode, Allah ta'ala ya biya mana dukkan buƙatunmu. Amin.